Najeriya tana tafiya daidai a yanda ya kamata. Kuma kamar yadda na faɗa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ni na san yana iya ƙoƙarinsa, kuma in Allah ya so ya yarda, in 'yan Najeriya za su ɗan iya ƙara yin haƙuri ɗan kaɗan zuwa wani lokaci ba mai yawa ba, za su ƙara ganin amfanar abubuwan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake yi.
A wannan rabu Khalifa Fasali, barka da ziyartar DW Hausa.
Na gode sosai, Yaji Jani.
Kana so ka a APC ta baka wannan tikiti, kuma a kiyasi shekarunka ba su kai irin can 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 ɗin nan ba, kila ba su wuce 25 zuwa 30. Menene kake ganin cewa mutane za su kalla su baka wannan takara, alhali ga gogaggun 'yan siyasa nan waɗanda suka jima ana damawa da su?
Eh to, idan aka zo maganan shugabanci, magana da ɗan yi akan wannan, ba shekaru ba wani abu ba ne mai mahimmanci da har za a tsaya a duba. Abubuwa da ya kamata a ce a dinga dubawa ba maganan shekaru ba, a dinga duba credibility, mutum ya gogewarsa yake, ya mu'amalarsa yake a duniya, kuma ya hazaƙarsa yake. Idan an ba shi wannan takara ya wakilci al'umma, zai iya, yana da energy ɗin, zai iya jurewa, ya mu'amalarsa yake da mutane. To, irin waɗannan abubuwan ya kamata a dinga dubawa, wanda kuma ina saka rai, alhamdulillahi, waɗannan abubuwa duk da na lissafo, Allah ya bani dama da cewa na san in dai har Allah ya bani dama al'umma suka zaɓe ni, na san cewa zan iya delivering kuma zan yi ma al'umma na aiki yanda ya kamata.
Har yanzu dai wasu na maganin cewa kamar kayi kankanta, ka ƙyale ma waɗanda suka goge a harkar nan, suka ga jiya suka ga yau, kuma suka san abin da kaje ya dawo, musamman a siyasa ɗin nan.
Eh, dole wa'yansu za su faɗa ka saboda za su duba ƙanƙancin shekaruna, amma kamar yadda na faɗa, ba magana na ƙanƙantan shekaru ba ne, magana ne na credibility, mutum ya mu'amalanka yake da mutane, ya menene abin da ka sani. Kamar yanzu alal misali, duk da ƙanƙantan shekaruna, a cikin duk wayannan 'yan takarkarin wayanda na sani da dama, kuma da wayanda ma suke majalisar tarayya a yanzu a hakan nan, kafin ka samu mutane da suka fi ni wai CV, wai magana na takardu na makaranta, gaskiya zai yi wuya. Domin duk da ƙanƙantan shekaru da Allah ya bani, kaga a yanzu a hakan nan ina da digiri guda biyu da masters guda ɗaya. Ina da digiri a business administration, ina da digiri a economics, kuma ina da MBA, specialization ina entrepreneurship. To ka gani, ina saka ran ko da iya waɗannan abubuwa ne da na yi karatunsu a makaranta, idan dan yi in yi putting insu into action, ina sa ran ko wayannan magana kawai da nake irin, ina san cewa Allah ya da dan kawo ma al'umma ta ci gaba. Kuma damuwa na, ni buri na a duniya shine in ga na kawo ma al'umma na ci gaba, kuma na san cewa ina da experience din, ina da expertise din da na san cewa dai har aka bani dama, I'm going to do a lot better, dan yi abubuwa da dama wanda ya fi wayannan manya ko mutane masu shekarun da ake magana a kai.
Kana son jam'iyyar APC ta baka wannan tikiti ne, me ya sanya ka zaɓi ita ainihin tutar jam'iyyar APC kai wannan takara, duk da suka ko kuma ƙalubalen ko kuma suka dai da ainihin wasu 'yan Najeriya suke ma ainihin ita jam'iyyar ta APC?
Yawwa, so kafin in yanke shawara, bayan lokacin da mutane suke ta bani shawara akan cewa in shiga hidiman siyasa, sai da na zauna na yi dogon nazari, na gane cewa wani jam'iyya ne a Najeriya cewa idan ka shiga al'umma suna son jam'iyyar, kuma cewa za a iya cin zaɓe. Sabida sai da na zauna na duba alƙalman tun lokacin marigayi President Muhammadu Buhari, na ga yadda jam'iyyar APC take cin zaɓe kuma take da mata masoya a Najeriya, sai na gane cewa idan dai har na shiga wannan jam'iyya kuma suka bani tuta, suka bani takara, na san cewa.
To amma Honorable Khalifa, an yi majalisu daban-daban da suka wakilci wannan mazaɓa taku. Menene kake sa ran za ka yi da ya sha bamban daban da abin da su suka yi idan har ka samu dama ka ci zaɓe?
Kamar yadda na faɗi wannan maganar, ni Allah ya bani dama a cikin shekaru irin nawa wanda har na samu na yi karatu sosai, kuma shine har dalilin da yasa ya kawo ni wannan matsaya. Ainihi ni abin da nake son in fara ɗauka da mahimmanci dangane da al'ummata na Bassa da Jos North, in Allah ya so ya yarda, ina son in ɗauki maganan karatun 'ya'yanmu da mahimmanci.
Dan duba a wannan kujera da nake da shi, wannan ofis ɗin nawa, wani interventions ne zan iya ba ma wa mutane, dan iya ba ma wa makarantu da malaman makaranta yadda da ai a ci gaba da maganan makaranta da hidiman al'umma, saboda 'ya'yanmu su ma ɗin su samu damar da za su je su yi karatu.
Siyasar nan dai musamman ta Najeriya, masu fashin bakin siyasa na cewa ana kashe kuɗi da yawa wajen aiwatar da ita musamman a nan Najeriya. Wani tsari kai ko kuma ina ka samo kuɗi ko kuma wane ne wanda zai ɗauki nauyin ka ci gaba da wannan takara?
Duk da mutane suna faɗan wannan, a duniyar Allah nan idan kai ka fi kowa kuɗi, idan ka zo neman mulki, in dai al'umma ba sa son ka, to wallahi babu inda da ka je. Amma idan kai ka fi kowa talauci, kana tare da al'umma, al'umma sun yadda da blueprints ɗinka cewa idan da su suka zaɓe ka, wallahi ko baka da ₦1,000 da ka ci. To ni babban ƙarfin gwiwa na a cikin wannan tafiya da nake shine al'umma. Ina tare da matasa kuma matasa sun karɓi wannan tafiyan hannu bibbiyu.
Dama dai Hausawa na cewa ita musamman zaɓe in aka tsaya ko a ci ko a yi nasara, ko a yi nasara ko kuma a yi rashin nasara. Idan misali ta kama aka yi rashin nasara, menene makomarka kenan a siyasance?
Ai in Allah ya so ya yarda, a yanda muka taho kuma yanda al'umma suka amshi tafiyan nan, na san ma cewa in Allah ya yarda babu rashin nasara a ciki, kuma in Allah ya so ya yarda za a ganni a majalisar wakilai a shekara ta 2027 idan an gama zaɓe.
Wasu za su ce watakila kawai ka hito ne domin neman suna, ba wai ko da ba don ka ci zaɓe ba, dan dai kawai kai suna ne. Me za ka ce?
Ai ka gani, idan ka yi suna ai ba a cin suna. Kuma ni Allah ya riga da ya ga zuciya na, ba wai ina son suna ba ne ko wani abu makamancin haka. Allah ya ga zuciya na ina son in taimaki al'umma ne kuma ina son in taimaki matasa. A kowane rana idan dai har na samu dama ina ma wa al'umma ta addu'a, kuma wallahi kullum addu'an da nake yi ma kaina kuma duk inda na je wajen faɗa ma wa mutane manufofina, wato musamman a garinmu, ina jaddada wannan maganar da nake yi kuma shi ma zan sake yi yanzu. Ina roƙon Allah kar ya bani wannan kujerar idan dai har ba zan yi ma wa al'umma na aiki ba, kuma ina roƙon Allah kar ya bani wannan kujerar in dai za a ci amanar al'umma ta da ni.
Amma wasu na zargin jam'iyyar ku ta APC kamar ta jefa wasu daga cikin 'yan Najeriya cikin kuncin rayuwa. Da waɗanne kalmomi za ka yi amfani domin ka ainihin sanar da 'yan Najeriya cewa watakila abin da suke ji a ransu game da jam'iyyar APC ba haka ba ne?
Dole dama a shugabanci dama dole ba kowa ba ne dai soka. Amma in da ka duba jam'iyyar APC ita ma ɗin tana da masoyanta sosai. Ko lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma kansa a lokacin da yake shugabanci akwai waɗanda ba sa son sa, akwai waɗanda suke yin adawa da shi. Amma ina da yaƙini wannan, ina da tabbacin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana iya ƙoƙarinsa yanda dai ga ya cire Najeriya a cikin ƙangin talauci da damuwa da 'yan ƙasa suke ciki.
Amma misali watakila waɗanne matsaloli ne za ka fi saurin tunkara a wannan mazaɓa taka ta ainihin Bassa da Jos North idan ka samu wannan dama?
Yawwa, to ka san kamar yadda nake magana akan karatu, to mu muna da matsala na rashin tsaro na addini da kuma na bambance-bambancen aƙida. To ina son in ga yadda dan yi in yi amfani da dama da nake da shi ne in ga na kawo ƙarshen rashin zaman lafiya da yake cikin jihar mu gabaki ɗaya, ba ma wai iya constituency ɗina ba.
Amma a halin da ake ciki kana ganin Najeriya na tafiya daidai yadda ya kamata a halin yanzu?
Ƙwarai kuwa, Najeriya tana tafiya daidai a yanda ya kamata. Kuma kamar yadda na faɗa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ni na san yana iya ƙoƙarinsa, kuma in Allah ya so ya yarda in 'yan Najeriya za su ɗan iya ƙara yin haƙuri ɗan kaɗan zuwa wani lokaci ba mai yawa ba, za su ƙara ganin amfanar abubuwan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake yi.
Ƙarshe wani saƙo gare ka ga ainihin 'yan mazaɓar Bassa Jos North da kuma 'yan jihar Plateau baki ɗaya?
Ƙarshen saƙona ga mutanen Bassa da Jos North shine ina roƙonku ku ƙara saka mu a cikin addu'o'inku. In Allah ya so ya yarda lokaci ƙalilan ake zuwa ake jira, Bassa da Jos North za ta dawo hannun wanda ya kamata, wanda in Allah ya so ya yarda zai ɗauki ɗawainiyar al'umma. Zan ɗauki ɗawainiyar al'umma, wannan alƙawari ne na yi kuma ina kan daɗa yin wannan alƙawarin. Na yi alƙawari ba zan ci amanar mutane ba. Na yi alƙawari ba zan zubda ma wa mutanen Najeriya Mutuncinsu ba, ba zan ci amanar matasa ba, ba zan ci amanar 'ya'yanmu ba, ba zan ci amanar mata ba. Wannan alkawari ne na ɗauka, kuma insha Allah ina addu'a dare da rana na yanda dan ga in ga na kai ga gaci.
DW Hausa, Hausa, Hausa.